An ayyana wayar da kai a matsayin wani muhimmin abu da ke da matuƙar tasiri kan batun karɓar rigakafi ga al'umma. Hakan ya sa Asusun Tallafawa Ilimin Ƙananan Yara na Duniya (UNICEF) tare da haɗin gwiwar gwamnatin ƙasar Canada da kuma ƙungiyar FALU suka shirya wani horo na musamman ga matasa waɗanda aka ƙaddamar da su a hukumance, wanda za su yi aiki ka'in da na'in wajen wayar da kan al'umma, musamman ma iyaye mata, kan mahimmancin rigakafin yaƙi da cututtuka. Joseph Senesi shi ne babban jami'in ofishin UNICEF a Maidugurin jihar Borno da kuma wani ƙwararren likita da ke aiki da UNICEF, Dr. Hassan Malgwi, sun bayyana dalilin ba da wannan horo da kuma alfanunsa ga al'umma.
Part of the community and the energy they have, they can reach out through various means. And they have mapped out clearly. They have a plan, a roadmap, where they've mapped out how many health facilities they'll cover, how many people they'll go to. You heard them saying they have clear pathway that they will reach out the numbers they're claiming to reach.
Wannan taron an yi ta ne, gangami ne na wayar da wanda yake da nufin wayar da al'umma ta amfani da asibitoci na mataki na farko, inda matasa za su ɗauki, kowannensu zai ɗauki asibiti guda ɗaya wanda zai taimaka wajen wayar da kan al'umma.
An yi amannar cewa wannan shiri zai ba da dama ga waɗannan matasa maza da mata waɗanda suka samu horon, waɗanda za su yi aiki a cibiyoyin kiwon lafiya daban-daban, sannan za a bibiyi ayyukansu har tsawon watanni 3. Wasu daga cikin waɗanda suka samu wannan horo, maza da mata, sun ba da tabbacin cewa shirin zai haifar da ɗa mai idanu a fagen karɓar rigakafi.
Abin da ya kawo mu taron nan, muna so mu wayar da kan iyaye akan rigakafi. Sa'annan kuma ina tsammanin insha Allah wannan taron zai taimaka gani ga al'umma gaba ɗaya.
Wannan da ya tara mutane ne masu haɗa, masu creating content don su taimaka don a rage zero dose na wannan ɗin immunization a nan ƙasar Borno.
Mun yi creating wannan taron ne saboda mu wayar da kan mutane akan karɓan allura na cututtuka daban-daban da
An gabatar da sashen tambayoyi da kuma amsoshinsu daga likitoci da masana kiwon lafiya a ƙarshen taron. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.